A'a, Abdul, me ya faru ne? Ya aka kike ta kuka haka? Me ya faru haka, Abdul, yake ta kuka, lafiya? Me ya faru? Yi min bayani, me ya faru? Ya aka yi? Yi min bayani, yi shiru ka yi min bayani, me ya faru?
Ranka ya daɗe. Wallahi mashin nan da ka siya.
Ka yi shiru ka yi min bayani in fahimce ka. Yi shiru da kukan, yi haƙuri. Ya aka yi? Me ya faru? Kwantar da hankalin ka, yi haƙuri, yi min bayani.
Wallahi Ranka ya daɗe, mashin nan da ka siya. Barayi sun samu wani abu a nan wajen sun anke.
Baka ji maka wani ciwo ba dai ko?
Ba wani suka kuma wani abu suka sama
Kwantar da hankalinka, kakka damu. Mashin ko? Kakka damu. Kana cikin tafiya mai girma Alhaji Abubakar, Atiku Abubakar, kakka damu, za a samu maka wani abin da ya fi mashin ma za a iya sai maka.
Ranka ya daɗe, kana nufin ka yafe?
Ba wani abu, insha Allah.
Ranka ya daɗe, Allah
Ai shi Alhaji Atiku Abubakar, dan takarar shugaban kasa, in Allah ya yarda, ko me kake so ma zai yi maka, kuma shi mai taimakon talakawa ne.
Gaskiya na ga alama Na ga alama, ranka ya daɗe.
da matasa da dogara da kansu. Kakka damu, tun da har kana cikin tafiyar shi, za a samu maka abin da ya fi mashin ma.
Wallahi shi yasa, ranka ya daɗe, ni wallahi nake so gwamnatin nan a canja ta dai, mu dai wannan Alhaji Atiku Abubakar ya hau, saboda yana taimaka muku. Ranka ya daɗe, gashi hannu ma ka taimake ni. Tun da yake mashin saboda wallahi cewa za su yi an biya su.
Ai, Saboda taimakon da yake mana shi yasa mu ma dole muke dubawa, kuma yana taimakawa kowa da kowa ne.
To ranka ya daɗe, na Kuma Allah da wannan kujera ya ma same ta ya gama, tun da dai har yana taimakon talakoki, matasa da ba matasa aikin yi da kuma taimako da ci gaban ƙasa baki ɗaya.
Saboda haka kakka damu.
Wallahi ka ce muna tare da shi 100%.
Wannan kakka damu, ko me kukan ka, hawayen ka an riga an share.
Na gode, na gode.
In dai mai girma Alhaji Atiku Abubakar ya ji wannan sako, komai zai yi maka, har ma da wanda ba kai ba ma, kowa da kowa ma zai mashi. Ai dama shi ai yana taimakawa talakawa da matasa don ya ga sun dogara da kansu.
To ranka ya daɗe.
Wannan shugabancin da zai hau ai ba don komai bane ba, shi kawai don ya taimaki al'umma ne yake so ya hau, ba don ya tara kuɗi bane ba. In kuɗi ne ya riga ya tara, me zai da kuɗi?
A gaskiya.
Shi yasa muke son ya zo ya hau shugabancin ƙasar nan.
Gaskiya kan.
Duk wani tashe-tashen hankula, tashe-tashen kidnapping, duk za a bar shi.
To bari ka Ranka ya daɗe, rabon da ₦2,000 lahiyayya ta shiga aljihuna, rabon da ₦2,000 lahiyayya ta shiga aljihuna, to tun kan Buhari ya hau. Ranka ya daɗe, wallahi ƙarama wannan Atikun ya hau. Ka san me yasa na ce haka? Ina duba yadda ake kashe mutane a ƙasar nan, Zamfara, Katsina, Birnin Gwari, Neja, Kano, ko ina ka ji an kashe mutane.
Da Kaduna.
To ranar ma wani ji an kwashe wasu, me ake ce masu, student suke ko?
Student, yan makaranta kenan.
An kwashe wasu a Kankara. Kuma jiya nan kayan ita aiki, wani aboki na yake gaya min wata makaranta ma an je ta ɗalibai, su ma duk an kwashe su wajen 200.
In Allah ya yarda, idan mai girma ɗan takarar shugaban ƙasar nan Alhaji Atiku Abubakar ya hau mulkin nan,
Zai zai mana maganin
an hura wuta, ka ɗauko ruwa ka zo ka kwara mata ta mutu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abdulrahman Ahmed, wanda kuka fi sani da Abdul Fasaha. Ina mai kira ga 'yan uwa da abokan arziki, matasa da sauransu, mu fito mu yi Alhaji Atiku Abubakar 2023 domin kawo ci gaban ƙasa, ba wa matasa aiki, samar da tsaro da kuma duk wani abu wanda ya shafi al'umma. Alhaji Atiku Abubakar yanzu haka yana bakin ƙoƙarin shi, to balantana ma a ce mai girma Alhaji Atiku Abubakar ya hau ya zama shugaban ƙasa. Yanzu ma gudun duk wanda yake bamu, alhamdulillah, mun gode ma Allah. Kuma ko dan wannan tashe-tashen hankalin da muke ciki na ƙasa, can an kwashe ɗalibai, can an harba mutane kaza, gaba ɗaya ƙauyuka da 'yan gudun hijira, Zamfara da sauransu. To don haka ina kira ga kowa da kowa mu fito mu yi Alhaji Atiku Abubakar 2023, insha Allah.